عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا في الأرض يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ina ne ku duba shafi na ne wa da irin nawa da 20. Ina ne wurin tashi? قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Allah yake cewa mun laysa lakum al-ardi shay'un ko fasiru qad khala min qablikum sunanun. Hakika al'ada ko abin da aka saba da shi ta riga ta wuce min qablikum kafin ku, shine sunan, kamar da malamai suke tantancewa. Ana cewa sunna, ana cewa menene sunna, da sunna da hadis daban-daban ne. Na ce sunna to da hadis daban-daban ne, suna da bambanci a wajen malamai. Shi ne suke cewa kana auza'i imaman fil hadisi wa laysa imaman fi sunnati, wa kana wanini imamun fi sunna wa laysa imaman fi hadisi. Auza'i na faɗa da zuwa كان الأوزاعي إمام في السنة وليس إمام في السنة, وكان أكو مالي ما أقول هذا شيء إمام في الحديث وليس إمام في السنة, ومالك جمع بينهما. Shi wannan jagora ne, ƙwararre ne a cikin ilimin hadisi, ba ƙwararre a cikin sha'anin sunna ba. Wannan ƙwararre a cikin sha'anin sunna, ba ƙwararre a cikin sha'anin hadisi ba. Amma Maliki haɗa tsakanin su, ƙwararre ne a cikin sunna, ƙwararre ne a cikin sha'anin hadisi. Menene hadisi? Duk abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ba magana ko wani irin, duk abin da ya fito wajen manzon Allah na wajen aiki, aikin ma wanda ya zamanto ba duk abin da annabi ya yi ba, a'a, akwai abin da annabi ya yi ba sunna ba ne, don ba a ce wani ya koyi da shi ba, ba a ce a irin wannan ba. Shi ya fi ƙarfin da duk abin da ya kowa akwai abin da suke hususiya ce a gurinsa. To amma abin da annabi ya aikata kuma ya zama a wajen aiki a wajen sahabbai mafi ake ta yinsa ko da yaushe, to shi ake kira sunna. Imam Malik ya san kowanne daga ciki. Akwai abin da lalura ce take kawo a aikata, sai lalura ta aiko zuwa aka aikata wannan abun, In ta wuce, idza zalatul illatu al-hukm yaduru tahta al-illati. Hukunci na tafiya burbuta ta yana zagayawa ne tare da abin da ya kawo abin, shi ne illa. Fa idza zalatul illatu zalal hukm. Idan wannan abin ya wuce, to hukuncin ba shi kenan ya wuce. To akwai abin da shi ma lalura ce take kawo aikata, an ka aikata, kada ka ce a to ni ma aikin wannan annabi ya a'a, akwai dalilin da yasa annabi ya wannan. In wannan abin ya wuce ba shi a yanzu, to ba a yadda kuma da yayi sahabbai sun ci gaba da yin wannan abin kuma su ci gaba da yi ba. To wannan dole sai ka tantance, ka bambance tsakanin su. To abin da ake kira sunan shine hanya, inda ake hanya wurin bi. To hakika ana kiran shi kamar al'ada. Allah yana da hanya ne? Allah bai da hanya, amma akwai abin da yake yi ko da yaushe. Sunnatallah wallan tajida li sunnatillahi, ba ga ba ka kira hanya wannan. Eh, saboda haka abin da ake kira qad halat min qablikum sunanun, hakika hanya ko kuma al'ada ta gabata min qablikum kafin ku, ma'ana dara'iku fil kufr, hanyoyi a cikin kafirci daban-daban, al'ada Allah ta gabata akai bi in halihi da jinkirta musu. Inna Allah yumhilu wala yuhmal. Daban-daban ne. Inna Allah yumhilu wa mahilul kafirina am ilhum. Yumhilu wala yuhmal. Allah yana ba da dama ya ƙyale mutum ana ta yin abu kamar bai san ana yi ba, ya ba da lokaci a yi ta yi, amma ba zai bari ba, baya bari. In aka yi to sai ya ɗauki mataki ko tsawon zamani. Saboda ka dan kaga an baka kana ta yi, kada kai tsammanin cewa shikenan abu yana ya tafi kenan, Allah ya karɓa. A'a, bai karɓuwa. Allah zai zo ya hukunci a kansa in dai ba abin da yake so ba ne. Summa akhazahum, bayan an ba su lokaci, sannan kuma daga baya Allah ya kama su. Shine qad khalat min qablikum sunan. Fasiru fil ardi, ya ku masu imani, ku zaga ku tafi a cikin duniya ga baki ɗaya. Fasiru fil ardi, ku tafi a bayan ƙasa, ku je ku zaga, ku je ku bincika, fanzuru, ku sa hankali, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin, masu ƙaryata manzanni, al mukazzibina rusula, masu ƙaryata manzanni, akhiru amrahum, ƙarshen lamarin su, akhiru amrihim kenan, ƙarshen lamarin su menene? Alhalaku, shine halaka fakat. Kun ƙaryata manzo, kul ma kuntu bid'an min rasul, ba ni ne farkon manzanni ba. To duk manzanni suka zo kafin ni an ƙaryata su, amma yaya ƙarshen wanda suka ƙaryata annabi ko manzon ya kasance? To kuma ku je ku zaga, in ku ba ku da ilimin za ku littafi, ku bi masu littafan inda aka aiko littafan, yaya waɗanda aka aiko aka ƙaryata su, ya ƙarshen lamarin su ya kasance. Fala haka fala tahzanu, ku musulmai, kar ku yi bakin ciki, kar ku yi murna li galibatihim, saboda wasu sun fi ƙarfin ku sun jaye ku a yanzu. Fa ana, Allah ce ni amhiluhum, ina jinkirta musu ne lokacin kafin lokacin su ya zo. Wazzulmatu wazzalamatu, azzalumai, yumhiluna. To haka yasa ana a to wannan shine alkufaru, kafirai, wazzalamatu da azzalumai, yumhiluna, ana jinkirta musu, amma wala yuhmaluna, ba a barin su. Allahu yumhilu, Allah yana jinkirtawa, wala yahmalu, amma baya bari. Fala tajid zaliman, ba za ka taɓa samun wani azzalumi ba, illa wa yubtala bi zalimin akhara, sai Allah ya jarrabe shi da wani azzalumi wanda ke ƙarfinsa, yadda ya danne mutane ko ya danne ka, wanda da hankali ishiru ƙyale shi kawai, zai haɗu da wani azzalumi wanda ke ƙarfinsa shi ma ya danne shi. Wa ma min yadin illa yadullahi fawqahu wa ma zalimin illa sayubla bi zalimi. Ba wani mai ƙarfi face ƙarfin Allah yana saman wannan ƙarfin. Ba wani azzalumi face an gabe da wani azzalumi saman sa wanda zai zo ya kakkarya shi. Fa yahliku Allah fa yuhlika Allahu al-jami'a, har sai Allah ya share dukkan azzalumai, sai ya share dukkan kafirai. Yadda kafiran suke ganin sun fi ƙarfin ku, sun rinjaye ku, ko ku azzalumai suna zalunta ku, suna daddanne ku, kar ku damu, duk gaba ɗaya Allah zai zo ya share su gaba ɗaya. Wa kadhalika akhadhu rabbika, wannan haka kamun ubangijin ka yake. Idza akhadha alqura, wannan i'ara ce. Idza akhadha alqura, idan Allah ya kawo mutanen kowace alƙarya, mutanen alƙaryar ba alƙaryar ba, wa hiya zalima, alhalin mutanen algarin tana suna azzalumai, inna akhazahu, Lalle kamun Allah alimun mai raɗaɗi ne, shadidun matsananci. Inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, yumhilu zalima, yana wa azzalimi jinkiri, aw yumli, ko yana ba da dama, wato talala ke. Yumli shine mata talala, yana talala a sake mutum ya yi ta tafiya kamar ba komai, kamar yadda ake sakin, yadda ake ka kama tsuntsu ka sa masa igiya, ka bar shi ya ta tafiya cikin yadda ake wa balon-balon, a sake ya ta tafiya da tafiya har suna yana ce yana kamar ba komai tare da shi, akwai a hannu yake, sanda ake so sai a kama shi. To shi ne lizalim, yana talala wa azzalimi hatta idza akhazahu, har lokacin da zai kama shi, la yuflitu. Wannan zarafi ne, hatta iza, iza ɗin nan zarafi ne, har yayin da Allah zai kama shi, lam yuflithu, ba zai kuce wa Allah ba. Haza bayanu.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Haza bayanun lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Wannan abu ka ji fa na wannan alqur'ani, in ji Allah, bayanun lin-nasi, bayani ne, wayar da kai ne ga dukkan mutane gaba ɗaya, wa hudan min ad-dalal, kuma shi shiriya ne ga barin bata, wa mau'izatun, kuma wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, minhum, daga cikin mutane din. Masu tsoron Allah ne kawai suke wa'azantuwa da shi. Na'am.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu wala tahzanu wa antum la'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu, kar ku nuna gajiyawa, kar ku nuna rauni, tad'afu, ku raunana, an qitalil kuffari, ga barin yaƙin kafirai, kar ku nuna gajiyawa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Da ya kasance abokin ko majibincin musulmai kawai da'iman ko da yaushe yana ɓangaren masu imani, lama waqa'al bala'u, da bala'i ko jarrabawa ba zai auku ba bayan ƙasa. Yumayyizul mu'minina, wanda zai bambanta mu'minai, minal munafiqina, daga munafikai. Ta wajen jarrabawan ne ake gano waye mu'minin gaske, waye munafiki. Wa man yuqatil fi sabilillahi, saboda haka Allah yake cewa duk wanda yayi yaki domin ɗaukaka addinin Allah, fa yuqtalu, a kashe shi, aw yaglib, ko yayi rinjaye. Ko dai wa man yuqatil fi sabil, wani ne fi sabilillahi fa yuqtal aw yaglib fa sawfa menene? Eh, wa man yuqtal aw yughlab fa sawfa yuti Allahu min menene? Min ladunhu ajran azima. Ka gani? To duk wanda fito ɗaukaka addinin Allah, ya fito don ɗauka addinin Allah, ko a kashe shi ko kuma ya yi rinjaye, ɗayan biyu ne dai, to za mu ba shi lada mai girma. To kaddama yuqtal, a nan sai Allah gabatar da ko a kashe, bai ce ko ya yi rinjaye ba, ko a kashe shi. Alhali rinjayen nan shine abin da mutane mai yaƙi yake fitowa da niyyar ya rinjaye. To sai Allah fara gabatar da kariya, shine a kashe musulmi a wajen yaƙi. Saboda me Allah fara gabatar da shi? Li'annahu, saboda shi a kashe mutum a wajen yaƙi ya hatamilu annal mujahida, cewa ya ɗauki cewa mai yaƙi fi sabilillahi, akan ɗaukar kalmar Allah, yuqtalu, kashe shi ake yi. Saboda me? Saboda alƙawarin da ake ba wanda mutum aka kashe shi a wajen yaƙi. Aw ya galib, ko kuma ya rinjaye. Eh, aw ya galib aidan, ko kuma shi aidan ko ya yi. Law kana yuhibbu an menene ma yuwafiqu nufusa, da Allah yana son abin da rayu ya dace da rayuka ko rayuka suke so, fa karkadai laqala, da Allah ya ce wa man yuqatil fi sabilillahi fa yaglib, wanda zai yaki a cikin ɗauka addinin Allah ya yi rinjaye, sai ce ko aka rinjaye shi. Wa huwa kana, a huwa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kana qadiran, ya kasance yana da dama ala haza, Akan wannan, walakin sai dai fa yuqtal, sai a kashe, aw ya ko ya rinjaye. Yumkinu annahu yuqtalu, yakan yi wanda zo ɗauka addinin Allah a kashe shi qabla an yajida muradahu, kafin ya samu abin da yake nufi, aw yughlab, ko kuma a rinjaye shi. Wai to Allah ce mun yi wannan ya alama Allah, domin Allah ya sani ilimi na fili, allazina amanu, ko suka yi imani, wa yattakhidha minkum shuhada. Kuma Allah ya wannan ne saboda ya karɓi ko ya yanki waɗanda suka yi shahada minkum daga cikin su, ma'ana yukrimuhum bis shahadati, Allah ya girmama su da yin shahada. Wallahu menene yake cewa san cikin suratul Yasin yake me yake cewa na suratul Yasin? Suratul Yasin kafin a zo hijiri ne wace aya ce kafin hijiri? Kafin a zo hijiri nan ne hijiri ne a Yasin. To kafin a zo ma an zama ne shi a gurin bima gafara li rabbi waja'alani min al-mukramin, shi ne abin nufi ai bima gafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. To saboda haka Allah na son girmama su mu'minai ne da yin shahada, da haka ya fara gabatar da abin da shi yake son ya girmama mu'minai, su suka zo su sami girma su yi mutuwar shahada. Wallahu la yuhibbu zalimin, dan Allah ba kafirai dama aka musulmai ba don yana so su ba, Allah baya son ainihin kafirai. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son kafirai. Bal yu'aqibuhum, ba ma baya su azabtar da su yake. Wa ma yan'amu bihi alaihim, duk abin da Allah ya ni'ima da shi a wajen kafirai istidrajan, ai musu talala ne kawai, istidraji ne, ba wai ana son su ba ne. Kullama wajada al-kafiru minhum, duk sanda kafiri ya samu fursatan wata dama sanihatan mai bijirowa, fa inna ma to iyaka kawai kaji inna ma adatul hasri, iyaka kawai huwa istidraj faqat, istidraj ne kawai, dama ce ko aka ba su, ba wai kawai dan ana son su ba ne. Wa akhiru ƙarshen kafiri ala halaku, shine halaka. Wal muslimu, amma musulmi kullu ma asabahu, duk abin da ya same shi, fa inna ma huwa al bala, iyaka jarabawa ce kawai. Wa akhiruhu, ƙarshen sa an nasru, shine nasara. Wala ma hisallahu alladhina amanu.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. وليمحص الله، الله ya yi wannan ne ya ba kafirai dama domin ya tsarkake allazina amanu, waɗanda suka yi imani, ya tahirhum, tsarkake su saboda yin shahada, wa yamhaqal kafirin, kuma na yi haka ne domin halakar da ainihin kafirai, ko da su mutu a gidajensu su dai halakakku ne domin ƙarshen su wuta. Am
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ai kuna zato ne shin koko kuna zato? A'a, kuna zato ne. Am hasibtum, koko kuna zato, an tadkhulul jannata, kawai ku shiga aljanna saboda kuke ku masu imani, kai mu musulmi ne, mu masu imani ne, amma ba ta jarabawa, ba a ba ka da wajen dama akan ka ba, ya zazzane ka, ko ya kashe ka, ko ya karya maka kafa, ko ya mallake kai da sarrafa kai da dama. Walamma ya alamin Allahu alladhina jahadu, ba tare da Allah ya bayyana suka yi imani a cikin ku ba, minku daga cikin ku ba, kuna zato haka, tazunnuna annal islam mujarrad qawli faqat, kuna tsammanin shin kan shi musuluncin nan magana ce kawai a baki, tsayaitacciyar magana kawai, ni mumini, ni musulmi, haka kawai kirari kawai a baki, ba haka shine imani ba. Wata da kawai ku ce ku musulmai ku je ku ci aljanna haka kawai ne, bal ba haka ba ne. Hatta ya alama Allah, sai Allah ya san allazina jahadu minkum, waɗanda suka yaƙi da gaske, suka yi iya ƙoƙarin su da gaske ku, ilma zuhuri, sanin kiran na fili. Allahu alimun bi kulli shay, Allah shi ya san komai ko ba yi hakan ba. Lakin al ilma huna, amma ilimi a nan ya alama ɗin nan Izharun lin nas, bayyanawa ne kawai ga mutane su gane su wani ai masu ƙarfin imani ne, ka duba abin da ya faru da shi, ka duba wani kamala ji. To amma dan mutane su san wannan, amma ba wai da a wajen Allah ba. Wala alama sabirina, kuma domin Allah ya sanar da ainihin masu haƙuri fi shada'idi a cikin tsanance tsanance idan sun same su. Wala qad kuntum
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. ولقد كنتم تمنون الموت، da ai kun kasance hakika inji Allah ma kun kasance kuna gurin mutuwa min qabl an talqawhu, kafin ku da mutuwa. Ba an dawo daga Badar ba, an ka kashe waɗanda aka kashe daga yan mutum 10, kuna tsammanin ko abin ko da dinga cewa kuka dinga cewa ashe yanzu suke da su an sun mutu. Allah ta akar ku daina haka. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku faɗa ba mutane kan su a wajen ɗaukar addinin Allah matattu, bal ahya ba tura yayi su, walakin la tash'urun. Kuka dinga roƙo ya laitana yawmin ka yawmi Badar, ina da za mu samu rana irin ranar Badar, mu ma Allah ka ba mu irin ranar Badar mu ma mu samu. To ai kuka roƙi Allah abin da ya same ku a Uhud ya same ku. To da abin da kuka roƙa ya zo kuma sai ku dinga sakin baki kuma banda haka. Eh, ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, kuntum tamannawna al-mauta, kun kasance kuna burin mutuwa, lima waqa'at lamma waqa'at wa gazatu Badar, yayin da yaƙin Badar ta kasance ta auku. Wa qala rasulu, manzo alaihi salatu wassalam yake cewa la'alla Allah itala ala ahli Badar, wata kila Allah ya kalli mutanen Badar ne. Fa qala, ya ce musu i'malu ma shi'tum, yanzu ku je duk abin da kuka ga dama a bayan ƙasa ku aikata, qad gafartu lakum, na gafarta muku. To da kuka ji wannan albishir, kuka ji wannan garaɓasa ta ɗaya rana ta ba da girman har abada, kullukum tamanna an yahdurahu gazwatun, kowanku ya so ina da wani yaki zai halarce shi, musul Badar, irin yaƙin Badar, li yajida ma wajaduhu, domin ya samu abin da ma wajadahu ahlu Badar, abin da mutanen Badar suka yi. Duk kun roki Allah haka, ma wajaduhu ahlu Badar ko kuntum tamannawna hada, kun kasance kuna burin hakan ya faru. Fal yawma, to yau faratu, gashi kun gudu. Fal yawma faratu, sai gashi kuna gudu kuma. Me ya kawo haka? Fa qad ra'aytum, to gashi kun ga mutuwa yin haƙiƙa, yau ga mutuwa kun gani. Ra'aytum, kun ga sababul maut, dalilin mutuwa, allazi huwa al-harbu, wanda shine yaki. Wa antum tanzurun, ku kuma kuna masu buɗe idanu, kuna kallon abin kuru-kuru, basara'a, kuna masu kallon abin, ta ta'ammaluna al-hala, kuna lura da halin da yake aukuwa, yadda wancan ya faɗi, wancan ya faɗi. Kalmahazantum, kalmahazantum, to dan me kuke kariya? Dan me za ku nuna kariya? Kitabun, wannan zargi ne, shadidun, matsananci, alaman farra, ga duk wanda ya gudu min daga cikin musulmi yau ma Uhudin, a ranar Uhud. Ka san Abdullahi bin Ubay yayi ƙara, ya ihu, ya ce shi kenan an kashe Muhammadu, mutanen suka fito cikin mutum dubu nawa, dubu da ɗari nawa, duk gaba ɗaya kowa ya gudu. Wajen mutum 700 ne, ba su kai 1000 ba ne, wanda duk aka gudu. Waɗanda suka wuce ba su wuce mutum 300 ba, ba su wuce mutum 10, 10. Kowa ya arce a guje. Wannan zala fi hazimatihim, wannan ayar da za mu karanta ta sauka ne a cikin kariya da nuna gajiyawa na musulmi a ranar Uhud. Lamma ushi'a, yayin da aka yada annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kutila, cewa an kashe annabi Muhammad. Ya billah. Iblis tsinanne sai ya ƙara yayi ihu, fa qala, yana cewa qutila Muhammadun, an kashe Muhammadu, inna lillahi wa inna ilaihi, ala inna Muhammadan maqtul, kun ji mana Muhammadu an kai abin kashewa, an kashe shi. Ala inna Muhammadan maqtul, ko ina musulmai suna ji ana wannan sautin na zo musu, ko san mai faɗa wannan sautin ba. Fa sha'a, sai ya yadu Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, shi ya manzo Allah alaihi salatu wassalam qad kutila, an kashe shi. Fa ata Abu Sufyana wa nada, sai ga Abu Sufyana kuma ya zo ya tsaya yana kiran ya Muhammad, ya Muhammad. Qala sallallahu rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, la tujibu, kar ku karɓa, ku ƙyale shi. Saboda dama duk ita da kaga an yasa duk mutumin da ka gan shi a wajen manzo Allah, da haka aka ce Abubakar ya kowa daraja a wajen Allah. In dai kai ba annabi ba ne, to annabi a sai na Abubakar ya fi ka. Sai Ibrahim yake cewa Allah bai sa wata mata ta haifi da irin Abubakar da inda shi ba annabi ba ne. Dan haka inda duk annabi yake a wurin yaƙi, to nan ne fi ko ina haɗari, domin su kafiran su burin su annabi Muhammadu inda yake shine wurin harin. To da aka je mata kuma kamin akara, yasu da aka je mata kafin akara, waye kwana inda manzo Allah ya kwana? Abubakar. Annabi na addu'a, hannunsa na sama, sai a baya na faɗuwa, Abubakar na doka yana duk inda yake da tare da aka yi hijiran ma da Abubakar aka yi hijira, duk inda aka shiga da Abubakar ake shiga. To da ya zo ya kiran, an ce an kashe Muhammadu, dama shi ne burin Abu Sufyan ce ya Muhammad, annabi ta fala tujibu, kar ku karɓa masa, ku ƙyale shi. Fa saka tusa bai suka yi shiru kaf. Ya Ababakar, ya Ababakar, manzo Allah ce la tujibu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tujibu, kar ku karɓa, ƙyale shi. Ce ya Umar, ya Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tujibu. Sai annabi ce ku kar ku karɓa, ku ƙyale shi. Qala sai Abu Sufyan yake cewa amma haula'i faqad qutil, waɗannan kada ku na kira ɗin ba su iya amsawa ba, to an karkashe su jami'an, gaba da an kashe su. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la tujibuhu, abin ce ku karɓa masa. Fa wada sanamahu farafa, kawai sai daga gunkinsa, ya daga gunki sama, ce i'lu Hubal, i'lu Hubal, Hubal ya ɗaukaka, Hubal ya ɗaukaka, Hubal ya ɗaukaka. Lana Uzza wala Uzza lakum. Suna da Uzza, wai su suna da Uzza, amma musulmi ba su da Uzza. A faraitumul Lata wal Uzza, gunki ne. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajibuhu al'an, tun da ya karɓi annabi Allah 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 kishi a wajen Allah, a taba Allah in ya haƙura akan komai, banda zai ka taba alfarman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A lokacin to suka ku ba shi amsa, yanzu ka ba shi amsa, Allahu maulana wala maula lakum. Ga amsa, in ka ce yana Hubal, mu kuma Allah ne majibincin lamarin ku, ba ku da majibinci, ku kuma ba ku da majibincin lamarin. Allahu a'la wa ajal, Allah shi ne mafi ɗaukaka, wa ajal shi ne mafi girma. Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Ajabahu Umar, sai Umar ya ce kulla man da'auta, duk wanda ka kira ɗin nan tun daga Annabi Muhammadu har zuwa gare ni, jalisun, muna nan a zaune daram, hayyun kuma dukkan mu muna nan a raye, wasa tara ma yarga mu anfaka, da sanu za ga abin da zai turmutsar da hancinka. Alima anna Umara, to daga nan sai ya gane cewa Umar ɗin nan lan yuqtal ba'd, ba aka shi ba kan yana nan, Umar na nan bai mutu ba. Wa ma dama Umar mawjudan, ma dama Umar, matukan Umar kuma na nan, fal baquna hadirun, ashe Muhammadu na nan, Abubakar ma yana nan, suna nan. Lamma qala Iblisu, yayin da Iblis yake ce musu inna Muhammad qad qutila, an kashe Muhammadu, Muhammadu an kashe shi. Raja Abdullah bin Ubay bin Salul, babban munafikin duniya din Abdullah bin Ubay dan Salul, fa qala sai ce ashabu bikum ila ikhwanikum al-kuffar, zan je da ku a wajen yawan kafirai mutanen Makka da suka zo yaƙin nan, zan kwashe ku in je da ku gurin su, ku sani ku ku je ku kulle hulɗa ku yi sulhi da su. Tunda da kun fito ku taimaki Muhammadu, to tunda kun ga dai Muhammadu an kashe shi, zan kwashe ku in kai ku wajen kafiran nan ku kulle hulɗa da su.
Wa tarduuna ila dinikum, kuma ku koma zuwa ga addinin ku, wa ila biladikum, kuma ku koma garuruwan ku, kowa ya koma garin su, tunda an yi jira an fita Muhammadu, to Muhammadu an riga an kashe shi. Kuntu a'rifu, dama ya ce ba shi dama ni na sani, kaji munafiki. Anna amra Muhammadan, lamarin Muhammadu la yatimu abadan, ba zai kai ba har abada. Kaji ba, kaji munafiki. Hada laysa bi shay'in, wannan ba wani abu ba ne, kar ku damu. Imshu ila ayyuhan, kawai ku koma wajen ƴan uwanku da kuka baro can Maka, ku na Maka, wannan kowa kuma garin su ya je ci gaba da harkar sa. Qala Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala, Allah wanda alheri sai ya wuce ɗauka sai ya ba da amsa akan wannan. Wa ma Muhammad.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
Wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wa ma Muhammad, ay Muhammad bai zamo ba illa rasul, face manzo ne, ba Allah ba ne annabi Muhammad. Kada halatta bin qablihi rusul, kuma manzanni da yawa sun wuce kafin sa, wasu sun mutu, wasu karkashe su aka yi. Afa in mata, yanzu dan Muhammadu ya mutu, aw qutila, ku aka kashe shi, ka gairi kamar wasu daga cikin manzanni aka karkashe su, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya a cikin sawunku, ku koma ta baya ta inda kuka fito. Law sahha, da ma ina ma da a ci ya inganta anna Muhammadan, sa annabi Muhammadu kar qutila, an kashe shi, wa huwa laysa huwa rabbu, ai annabi ba shine Ubangiji ba, ba shine Allah ba, inna ma huwa rasulun faqat, face shi annabi Muhammad manzo ne kawai, an turo shi. Da ya kira mutane, abin da sai na Abubakar ya dawo da sai na Umar ke da sauran musulmi, ya riƙe takobi a masallaci, ya ce Muhammadu bai mutu ba, Muhammadu bai mutu ba, sai an karya gumaka, sai an yi kaza, sai an yi kaza, annabi na nan baya mutuwa, annabi baya mutuwa, kuma duk wanda ya ce annabi ya mutu sai na sani takobin nan. Subhanallah. Abubakar ya ɗan je anguwa a awali, wata anguwa ce Muhammadu ya samu, saboda an kwanakin bai samu zuwa ba, tashi hankali da sauran mutane. To annabi ya samu sauƙi, har an ga ya fito ya wajen sallah, ya sawo kansa ana yana murmushi, ya maka ce kamar ma mu bata sallah saboda jin daɗi, annabi ya samu lafiya, ai yana kallon sauran mutane yana murmushi saboda jin daɗi. Da gari ya waye, ashe hantsi kawai sai ga annabi Muhammadu Allah. Abubakar ya shiga ɗakin sai da Aisha yarsa, manzo Allah na rufe da zani, an rufe shi, ya buɗe zanen, ya duba huskar manzo alaihi salatu wassalam, ya kama hannun annabi, ya kama kafa, sai su binci manzon Allah sallallahu wa an duk su ibta hayyan wa maitan ya Rasulullah, kai ne mai tsarki ne kana da rai, a yanzu ma kai ne tsarki ne, mutuwa ɗaya ce a riga ta bali, lan jama'a Allah laka bainal mawtatayn, mutuwa ɗaya ce Allah ba zai haɗa maka mutuwa biyu, shikenan an gama. Ya mai da zan yi rufe manzo ya zo ya samu sai na Umar yana tsaye, ya tsaya gefen sa, ya ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda duk yake musulunci don Muhammadu, to Muhammadu ya mutu yau. Wa man kana Abdullah, wanda ko yake bauta ma Allah, fa inna Allah la yamutu abada, Allah yana na rayuwa mutu abada. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ya karanta wannan aya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mita humul Khalid. Duk irin waɗannan ayoyin, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man 'alaiha fan. Ya ta karanta irin waɗannan ayoyi, sai ta tukure musu ko sai hannu ya buɗe, sai takobi ya faɗi ƙasa. To ba laisa shadid man yasruhu Allah, mai kayar da mutane ba shi ne mai ƙarfi ba, sai wanda ɓacin rai ya same shi, amma ya sai namiji a lokacin ɓacin rai. An ruɗe gaba ɗaya. Wani tun daga nan wurin kawai ya samu paralyze, jikinsa ya shanye.
Wani ya kurince bai ma iya magana. Sai Abubakar ya tashi tsaye. Ba wanda ya kai su duk a taron, ba wanda ya kai su son Annabi Muhammad. Amma nan matsayin maza ne, matsayi ne na imani. Abubakar ya tashi bayyana wa mutane jawabai da ayoyin Alqur'ani, sai aka yadda. Dole kuma ya ce na yadda, to na yadda, na yadda. To annabi ba mu annabi ba shine Allah ba. Fa in afa in mata, yanzu da annabi ya mutu, aw qutila ko aka shi, tarji'una ila al-kufr, sai kuma zuwa kafirci. Ka anna dina li Muhammadin, kaman ka dai addini na Muhammadu ne. Addini ba na Muhammadu ba ne, shi ma dan sako ne. Addini saboda ai muku makami, ai muku rauni a wajen yaki, bai warke ba an sake kira wani yaki. Su kafiran suka fito ɗin nan da suka yi muku rauni, ai su ma kun musu rauni. Da wannan raɗaɗin da suke ji gashi sun fito, su ma suna jin irin wannan. In takunu ta'lamuna, in kuna jin wani raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗi kama ta'lamuna, kamar da kuke ji wannan raɗaɗi. Har ma watan min Allah, ku kuna tsammanin samun wani abu a wurin Allah ma la yarjuna, wanda su ba su asaran samun sa. Ba wani kafin zai ɗauka in ya yana bauta ma gunki, ko kuma in ya je lahira saboda ya je yaƙi domin ya kare gunki, in ya je lahira zai shiga aljanna. Babu, ba su da alƙawarin aljanna, amma ku musulmi kuna da alƙawarin aljanna. Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Na'am, to wala kada ku yi rauni, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki ala ma asabakum, akan abin da ya same ku bi Uhud a Uhud. Abin da ya same ku Uhud ɗin nan, ganin an kakkashe ku mutane, kada ya dame ku. Wa antum la'aluna, ku ne a sama, bil ghalabati alaihim, ta samun rinjaye a kansu. In kuntum min sharadi, in haku masu imani ne. In je ku imanin ku na gaskiya ne, da gaske ku masu imani ne, duk abin da ya same ku kar ku damu, nan gaba za ku yi nasara. Idza kana al-imanu haqqan, har dai idan imani ya kasance da gaske ne inda na a gurin mu, inji Shehu yake wannan magana. Fa nahnu, to mu ɗin nan a alauna, za mu zama sama da'iman ko da yaushe. Haza wa'adun min Allah, wannan alƙawali ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wafahu, Allah ya cika wannan alƙawali da man qablana, waɗanda ke gabanin mu, kafin mu ɗin nan. Wannan abin batun daga zamanin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam har zuwa ƙarshen duniya, alƙawalin guda ɗaya ne. Duk abin da Allah ya alƙawali wa sahabban Annabi dan imanin su aka cika musu, mu ma a yanzu ne muna da wannan alƙawalin, Allah zai cika mana alƙawali. Saboda haka alƙawali ne Allah yi wa waɗanda suka wuce kafin mu. Wafahu man qablana, ya cika wannan alƙawalin nasu ga waɗanda suka wuce kafin mu. Lamma sadaku, yayin da suka yi gaskiya fi imanihim, a cikin imaninsu. Nasarahum Allah, sai Allah ya taimake su. Waja'alahum fawqa al-jami' ya sanya su saman dukkan wasu mutane a bayan ƙasa. Da haka ku zama kawai masu imani. In ku zama masu imani, kar ku yi bakin ciki akan duk abin da ke damu. In wani abu ya same ku na murna ma, kar ku nuna jin daɗi, ku dinga kirari kuna ai mu kaza. A'a, ba don Allah kuke yi ba. Wala tafrahu, menene ne? Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah menene yasir. Menene ne karatu? Eh, ala yasiru likai la tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum likai la tahzanu ala ma asabakum wala tafrahu bima atakum. Saboda haka ba alfahari ake yi ba, yana da daɗi, yana da faranta rai, amma ka a dinga kirari ana ta ai mu kaza mu kaza, babu. Ku bari ku kai ƙarshe. Duk abin da baka samu ya zo ƙarshe ba, kar ka masa kirari, don baka san ya abin zai ƙara ba shi ƙarshe. Abin ba wai kirari ake yi ba. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. A dai zama a cikin imani. Dan haka in imani yana nan, ba yadda za a yi a samu rinjaye a kanka. Walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Gagara da rinjaye yana ga Allah, yana ga manzonsa, yana ga masu imani. Saboda haka kullum za ka samu Allah yana haɗa kansa da masu imani a cikin ayoyi da yawan gaske. Wa qul i'malu fa sayarallahu menene amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Na'am, to mu ji in yi masa hukumi.
إن يمسسكم
A'a.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها
In yamsasukum qarhun faqad massal qawma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas wa liya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. In yamsasukum qarhun, idan rauni ya same ku, faqad massal qawma qarhun, haƙiƙa rauni ya sami su ma waɗancan jama'an kafirai kenan. Qad massal qawma qarhun, ai rauni ya samu waɗancan mutane su ne kafirai. Misluhu, irin wannan raunin da ku kuka ɗauki da shi bi Badar da Badar, kun samu irin sa a Badar, saboda ganin an kashe muku mutane, an kashe mutum 70, to ku a Badar mutum nawa kuka kashe? Kun kashe mutum fiye da 70, kun kama mutum, su mutum nawa suka kama a cikin ku? Ba su kama mutane kamar da kuka kama musu mutane ba. Kaifa tata'allamuna, dan me za ku dinga jin zafi kuna jin raɗaɗi a zuciyarku ayyuhal muslimun, ya ku musulmai? Wa ma asabakum, abin da ya same ku nan, asabar kufar ya sami kafirai irin wannan abu ya same ku, kuma ku kuka fara samun dama kafin su. Wa tilkal ayyam, waɗannan kwanakin duniya fa Allah yake cewa nudawiluha, muna juya su ne, nasarifuha, muna jujjuya su, muna caccanza su bainan nasu, tsakanin mutane. Alharbu sijalu, yaƙi jan guga ne ai, in wannan hannu ya kama dole wannan ya kama, hannu ɗaya ba zai ja guga ba ai. Saboda haka walaula daf'ullahi an-nasa ba'dhum bi ba'd la hudiman menene sawami wa menene wa biyu wa salawa wa masajidu yuzkar fiha ismullahi kaseera. In ba da ba da ba za ka samu coci ko ɗaya a bayan ƙasa ba, da musulunci ya zo ba zai samu wurin zama ba. Amma saboda waɗannan suna nasara, Allah ya ba su nasara, sai a wayi gari waɗannan Yahudawa su kaɗai ne suke da dama a bayan ƙasa. Allah ya kawo Bukta Nasar, aka zo ya musu kaca-kaca, aka karɓi daular ta koma a hannun menene a hannun Nasara, kamar da Allah ya kira labarin a farkon suratul Isra. Aka dinga farautar ku, ba ja su hilal diya, aka dinga farautar ku a cikin gidaje da kasa, ana farautar dabbobi, mutum ya ɓoye a cikin gida a je a kamo shi a yanka shi. A ƙasa Allah ke cewa to, amma daga baya su mata yana kuma karrata ne, muka sake ba ku dama, kuka sake karɓar abun a hannun Nasara. Wa in utum udna, muna nan inji Allah, in kuka sake abin da kuka yi ɗanyen muka karɓe martaba a hannunku, muka miƙa ma Nasara, to in kun sake dawowa kuma yanzu dai mun tofo da ku, kun taso kun tofa, har kun fi kowa yawan jama'a yanzu a bayan ƙasa. To yanzu Yahudawa ma nawa ne? Ba dan Allah ya taimaka ya taimake su an kare fitila, an samu an tsaye da yaƙi ba, kana tsammanin ko bai Yahudu ba zai saura bayan ƙasa ba. Za su zo su kasance na haka a nan gaba, ko su yi imani. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minunna bihi qabla mawt. Saboda haka abin yana nan zai sake zuwa, zai sake zagayowa. Eh? Saboda haka kwana haka yaƙi yake, yau ku ne gobe ba ku ba. To Allah ce ba dai yadda muke yin nan ba, da sa duk wani coci da ke bayan ƙasa an karya shi, duk wata majama'a da ke bayan ƙasa da an karya ta, duk wani masallaci da ke bayan ƙasa da an rusa shi. Sai ga an wayi gari yau ku ne masu ƙarfi, ku ne masu faɗa aji, Allah sai ya share ku ya kawo su ya ba su dama. Saboda me? Saboda haka tsarin Allah yake. Wali alam Allah, wali alam Allah kum a wannan ko nudawul bainan nasi, muna jujjuya waɗannan kwanakin duniya tsakanin mutane. Yawmun li furqatin, yau ga waɗancan jama'a, wa yawmun lil akhar, wani wuni kuma, yawmun lil akhar, wani wuni kuma ga wasu mutane daban. Fa yawmun alaina, yau fa mu ne za mu ji yana kanmu, mu za mu sha ba daɗi. Wa yawmun lana, wata rana za ta kasance gare mu. Duk muna wannan ne liyatta'izu, domin mutane su wa'azantu. Wa liya'lam Allahu alladhina amanu, kuma domin Allah ya bayyana da waɗanda suke masu imani, ya san masu suwaye masu imani, amma ilimin da zai zo a fili ba haka ba. Ya alamu sirra wa akhfa, Allah ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da yake ɓoye. Na'am, saboda haka amma a fito da abin a fili, da haka Allah yake yin wannan. Wal qasdu, abin nufi fi haza a cikin wannan, wa huwa lil ibtila, ana yi ne kawai saboda jarrabawa.
An yi alfa sadiqina, domin a san wa suwaye masu gaskiya fi imani, a cikin imaninsu, a ɗanɗana musu, a ɗanɗana musu, amma suna nan. Laukanan nasaru, da a ce cin nasara halifal musulmina ya kasance shine ɓangaren musulmi, halif kamar aboki. Wa ma kana Muhammadun, annabi Muhammadu bai zama ma'abuda abin bauta ba. Kana da uku yana kiran ku ne kawai ila ibadatillahi faqat, zuwa bauta wa Allah kawai. Kaifa tarji'una, to ta yaya za ku juya ku bar annabi Muhammadu koma za ku kuma ga kafirci, alhali ta inda za a je ba a kai ba? Ai sai an kai wajen Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha, ko ya wata biya zuwa gurin Allah. Afirru ila Allah, ku gudu kawai, kowa ya kama hanya ya tafi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya akan sawunsa ta inda ya fito daga can kafirci ya zo wajen manzo, kuma ya zo koma wurin kafirci, fallan ya zura Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa inna ma yadurru nafsahu, kawai yana cutar da kansa ne kawai. Wa sayajidullahu shakirin, sannu Allah yana sakamako ga masu godiya wa ni'amahu, ni'imominsa, yana wanda suka gode wa ni'imarsa. Ba ni'imar ta kai musulunci, a yi ka musulmi, ba ni'imar ta kai wannan. Duk kafir, me yasa ake kiran kafiri kafiri? Me yasa ake kiran shi kafiri? Eh, ba ku ji annabi na cewa at-tahaddathu bin ni'mati menene wa tarkuha menene? Kufrun. Ai ba kafirci ba ne na barin in Allah maka ni'ima ka faɗa ka gode ma Allah, in baka gode ba ka butulcewa ni'ima, butulcewa. To kafiri asalin kowa ai musulmi, asalin kowane dan adam asalin sa musulmi. Tun ranar ahadul misaq, wa ahadha rabbuka min bani adam min zuhurin zuriyatahu wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Asalin kowa mai, saboda haka idan an zo duniya ne wani babansa bai hude ya ja shi yahudanci da shi, wannan ba nasara a ja shi a yi, amma wani ba majusi sai ya ja, amma babu a cewa wani musulmi ne sai musulunta da ɗansa, ba wanda ya musulunta da ɗansa. Fitratullahi, fitratullah, wannan halitta ce ta Allah. Dan adam Allah ya halicce shi asalinsa musulmi ne, allati fatara nasa alaiha. Da haka Allah ya ce illa anna abawai yuhawidanihi aw yunassaranihi aw yumajjisani, bai ce aw yusallimani ba ko ya musulunta da shi, babu, dama musulmi ne. Saboda ni kafiri butulcewa ni'ima Allah yake. To wannan ni'ima ta musulunci Allah yana sakamako ga wanda ya gode mata. An fahimta ko? Wasa jazallahu shakirina, sannu Allah zai yi sakamako ga masu gode wa ni'amahu, ni'imar sa bis sabati, ta hanyar tsaye da su, ya ba su kafuwa, ya ba su tabbata, su zamanto sunan jayi abokan gaba. Na'am.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا موجلا ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها وسنجزي الشاكرين. وما كان لنفس، ba zai yi ba ga kowace rayuwa daga cikin rayuka, an ta muta, ya zamanto ta mutu, illa bi iznillah, sai da nufin Allah, da yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. La ta mutu nafsun, ba wata rayuwa da za ta mutu illa ba'da qida'i ajalha, sai bayan karewa ajalinta. Eh, kitaban, wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Kataballahu zalika, Allah ya riga ya rubuta wannan kitaban indahu, wannan nan a rubuce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suna ta fassara, suna ta bayani akan inda Allah inda Allah inda Allah inda kuma zarafi ce, zarafin kuma makani ba zamani ba.
In duka ce inda masjid, a gurin masallaci, dole a same shi ko cikin masallaci ko a gabas ga masallaci ko kudu ko arewa ko yamma. To shi ko Allah ina ne gabas ɗinsa, ina yamma sa, ina ne a cikin sa? To da kusa malamai suna ganin cewa inda Allah ɗin nan kawai shi a gurin Allah, suna ganin kaman wani abu ne daban. A inda Allah ga Allah kawai, kada kai masa da jibi. Kitaban mu'ajjala, rubutu wanda aka yi masa date, sai mai date, mai lokaci, mai lokaci, mu'aqqatan shine mu'aqqatan, la ya taqaddama wa la ta'akhkhar, ba a gabatar da shi, ba a jinkirta shi. Falman hazanto, to tunda kun sa haka da wannan ne ko shigo musulunci, kuka yi imani duk wannan annabi ya ga, to dan za ku kariya yau? Ina magana kariya? La hawla wala mantuwa ake yi. Idan wata musiba ta zo sai ta rudar da mutane, ta haukatar da mutane. Yanzu ga wannan cutar, duk ina waɗannan ayoyin. Cuta ba ta kai inda ta kai ba, amma an zuba mutane tsoro a zukata fiye da komai, fiye da duk abin da yake ba da tsoro a bayan ƙasa. Cuta an ce ba ta da magani, ba ta da rigakafi, kuma an ce 90 da wani abu suna warkewa a cikin cutar. To dan me za a bar masallatai? Dan me za a hana sallar juma'a, hana komai, har haramin Makka a hana a rufe, har Madina a rufe, har ko ina a rufe? Yanzu nan gaba kafirai sun fasa sun gaji, duk abin suka ba mu dole a karɓa. Sun jarba sun kafa, za mu muna iya barin komai ma saboda mutuwa. An samu da lokaci ba wanda zai tsallake, kowane mai imani yana da wannan. Sharadul imani an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa qadar khairihi wa sharrihi hulwihi wa murri. Wannan sharadin imani ne. To ba to shi kenan dai. Wal hazimatu, kariya da jin tsoro da ba da gudu, la ta dafa ulama, ba zai tura mutuwa ba. Wasabatu, tsayuwa a fuskanci hadari ko a wajen yaƙi, la ya qat'ul hayata, ba zai yanke rayuwa ba abadan, ba zai yanke rayuwa ba. Yasa baka bai mutu girkin daga ba? Yana Ali bai je ba tare da shi wani yaƙi aka je. Me yasa Umar bai mutu ba a wajen girkin daga? Me yasa Ali bai mutu wajen girkin daga ba? Me yasa Usman bai mutu wajen girkin? Dukkan su shahada suka yi, amma me yasa ba a can a girkin daga ba? Kuma ina da ba su shiga ba, wanda hadari ne ba su faɗa ma ba, ba haɗin da ba su kutsa ba, an rubuta ba, amma ba rubuta ba su shahada a girkin daga ba. Wa man yuridu sawabad dunya, duk wanda yake neman sakamakon duniya da aikin sa, nutihi, za mu bashi min ha daga duniya. Ba za baka duniya gaba ɗaya ba fa, ka wuni ka kwana ka kai inda za ka kai, dan kana wani abu ne za a baka wanda dama an rubuta maka shi, ba a ƙara maka don neman ka. Nutihi minha, min littafa'id, tabi'idiyya ce wannan, daga duniya za a bashi wani abu. Wa man yusabal akhirati, wanda yake buƙatar lahira kuma da aikin sa, nutihi minha, za mu bashi daga sakamakon lahira. Wa sanajzi shakirin, da sanu za mu sakawa ainihin masu haƙuri, za mu yi sakamako. Ismur rasul sallallahu alaihi wasallam, suna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Muhammad shine Muhammad, wa Ahmadu da Ahmadu. Wa man ahabba Muhammadan, duk wanda ya so Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hatta samma waladahu, har ya kira ɗansa Muhammadan, Muhammadu, ba wai dan wani mutum mai suna Muhammadu ya faranta masa rai ba, ba dan wani mutum Muhammadu mai gidansa ba, ba dan wani, a saboda soyayya da Annabi Muhammadu ne sa ɗansa suna Muhammadu. Wajabat lahu shafa'atu rasul sallallahu alaihi wasallam, ceton manzon Allah ta wajaba a kansa saboda soyayya da Muhammadu. A kasamar jalilu, mai girma Allah yayi rantsuwa, annahu, cewa shi, la yu'azzibu abdan abdasmuhu Muhammad. Allah ba zai asabtar da wanda su bawansa da sunan wannan bawa Muhammadu au Ahmadu ko sunansa Ahmadu. فلهذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, da haka manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi yake cewa la ala ahadikum, ba zai zama damuwa ba akan ɗayanku, An yakuna fi baitihi Muhammadun wa Muhammadani wa salasa. Ya zama to a gidansa akwai Muhammadu ɗaya ko biyu ko kuma uku. Tajidu waladan, ka samu ɗa, wa tusammihi Muhammadan, ka sa masa suna Muhammadu. Wa akhar, kuma ka sake samun wani ka sa masa suna Muhammad. Wa akhar, ka samu wani ma ka sa masa Muhammadu. La yaduru hada, wannan ba zai kawo cutarwa ba, sai dai girma. Yana cewa wa asma'uhu ashkhasu ildati, sunayen manzon Allah sune jikunkunan ƴaƴana. Shi Islam ke wa asma'uhu ashkhasu ildati, sunayen Annabi Muhammadu sune jiki, sunayen jikin ƴaƴana. Fa ma ma tarani, duk inda ka gani, fa rasulu lamiru, manzo shine lamiri na. Gaga Abdullahi, wa innahu lamma qama Abdullahi yadau subhanallazi asra bi abdihi. To alhamdulillah da azala ala Abdul kitaba, babban sunan da Allah ya riƙe shine babban sunan dan Shehu Maulana Sheikh Islam Sheikh Ibrahim. Daga sai wa? Sai Ahmadu Dam Ahmad, sai wa kuma? Sai Ahmad, sai Muhammad. Ba wani dan Shehu Ibrahim wanda sunansa ba sunan Annabi Muhammad ba. Duk ƴaƴansa fiye da ƴaƴa 30 maza, kowanne zaka sami Muhammadu Amin, Muhammadu Mahi, wato abin da yake nan wannan wanda yake wali ahad ne yanzu, Muhammadu Mahi, Muhammadu Amin, Muhammadan, Muhammadu Quraish, Muhammadu Mamun, Muhammadu Muhammad, ya duk dai suna duk ƴaƴan Shehu na gabaki ɗaya, Muhammadu Aqib, duk da su duk suna nan da ransu. To duk inda ka gani za ga shi manzo Allah shine lamiri na. Abdullahi Muhammad Ibrahim Yas, lamiri Yaqub Albaba, Ahmad Ibrahim Yas, Ahmad kuma duk ƴaƴan Ahmad guda biyu ne. Wa fi tariqi Ahmad wa Ahmad najalaya tamma fihi ma ma'aqsad. Wa fi tariqi Ahmad wa Ahmad najalaya tamma fihi ma ma'aqsad. Ibrahim Yas, Muhammad al-Mahi Ibrahim Yas, Muhammad al-Mamun Ibrahim Yas, Muhammad al-Aqib Muhammad Yas, Muhammad al-Makki Ibrahim Yas. Ga su nan dukkan ƴaƴan Shehu duk sanan wa ma tarani wa rasulullahi. Kana wahidun, wani ɗaya ya kasance shine ai fa'ilin wahidun din. Kana wahidun, wani ɗaya ya kasance min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila. Asha 80 sana, ya rayu shekara 80. Ma amila khairan qattu, bai taɓa aikata alkhairi ba. Illa annahu, sai dai shi kullama nazara fi tawrati, duk sanda ya zo duba at-taura, yana duba at-taura wara ismu. Don haka dole ne kai karatu. In babu karatu arziki kaɗan yake zama. Dole sai arziki sai da karatu. Ba a tsallake rijiya sai da karatu. Amma wannan mutum shekara, amma duk sanda ya dawo idan yana duba at-taura, in bai karatu shi zai duba at-taura. Wara ism Muhammad, ya ga sunan Muhammadu, qabbalu, sai su banci sunan. Ba Yahudi ne fa. Falamma mata, yayin da ya mutu, alqahu, sai suka watsar da shi, suka jefar da shi a daji. Wamtana min salati alaihi, sai suka ki masa sallah. Fada Jibril nabiyallahi, sai Allah ya Jibril ya kira annabin Allah na wannan zamanin. Qala lahu akhrij ila salati alayya waliyullahi tabaraka, kaje ka sallah waliyin Allah, masoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala waliyullah, sai waliyin Allah kuma hada al-fasiqul fajir, wannan fasiki fajiri. Qala la yara ismu Muhammadan, ba zai taɓa ganin sunan Muhammadu ba illa wa qabbalahu, ba shi ya sumbace shi. Huwa habibullahi, shi masoyin Allah ne, wa muraduhu, kuma shi ne muradin Allah, mimma halaka, daga abin da ya halitta. Abu haka ake, saboda ni suna cewa lokaci yayi, suna cewa habibul habibi habibul habibul habib, masoyi masoyi shi ma menene masoyi ne. Habibul habibi habibun wa aduwul aduwwi aduwwun. Mutum ne kuna gaba da shi, wannan abokin ka ne, wannan kuna gaba da shi bakakirin, amma kullum wannan abokin naka yana tare da wancan, mai sunan shi? Aha. To ka gani, to shi suke sa masoyi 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 ne, maki maki shi ma maki ne. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Za mu kwana a nan sai insha Allah ta'ala muke. Allah ga mata zuwa bawon zahiri da baɗini, sirran wa jahalan.
Qawlan wa fi'lan hamdan wa sahwan Allah ka yafe mana dukkan abin da muka aikata ba daidai ba, Allah ka yafe mana. Allah ka cikin iyayen mu maza da mata, malaman mu na Qur'ani na ilimi, sarakunan mu, sarakunan mu, ƴaƴayen mu, ƴan uwan mu da ake cuta, Allah ya yafe musu. Mummuna aikin su Allah ka musu rangwame, kyakkyawan ayyuka Allah ka musu kyakkyawan sakaya. Jinkirin da kai mana a bayan su, Allah sa ya amfane mu ya amfane su saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa rayuwar mu mafi kyau da za mu yi a ƙarshe. Allah ka sa aikin mafi kyau da za mu cika a kansa. Allah ka sa mafi ranar farin ciki ranar saduwa da kai. Allah ka so mu ka yarda da mu yarda ta har abada ba shi da zai biyo bayan ta ba. Allah ka so mu ka yarda da mu yadda mummuna aiki mu ba zai cuce mu ba. Allah kar ka kime da kyakkyawa ba zai amfana da mu ba. Ka karɓi rayuwar mu a cikin yanayi mafi kyau mafi yarda a wurinka. Allah ka karɓi rayuwar mu a cikin yanayi mafi kyau mafi yarda a wurinka. Fitar da kai mun Allah ka dawamar da ita, kada ka yaga, kar ta da kada wuta ta kona ta, saboda albarkar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan Allah, wannan ƙasa ta Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin arziki saboda alfarmar Rasulullah. Wannan wata mai rahama mai alkhairai da Allah ka kawo mu, alkhairin da ake samu a cikin wannan wata, da yancin da ake samu a wannan wata, da aljanna da ake samu a dalilin wannan wata, Allah kar ka haramta mana saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bukatu namu na alkhairi da bukatun masu neman addu'a a gurin mu, da abubuwan da muke gudu da shari da su ma abin da suke nema a gare ya tsari a kansa gaba ɗaya da mu da su, Allah ka kiyaye mu saboda alfarma annabi rahama alaihi salatu wasalam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ƙasa ta mu Najeriya, shugabannin da kasa shugabancin mu a hannayensu, duk abin da za su shirya ya zama rahama gare mu a sha'anin addini ko sha'anin duniya, Allah ka nuna musu hanyar, ka dora su akan hanya, ka shige musu gaba kuma ka taimake su akan haka. Duk abin da za su shirya ya zama damuwa a gare mu a sha'anin addini ko sha'anin duniya, ya Allah kar ka bari abin ya gudana. Mai tsayuwa sai an yi hakan, Allah ka kawar da shi, ka ɗauke shi, ka aje shi gefe ɗaya, ka shagaltar da shi da kansa, ka kawo wanda zai zama rahama, ka ɗora a kujerarsa domin amfanin bayinka da addininka ko da alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah muna roƙo kuma marasa lafiya na musulmai gabas da yamma, kudu da arewa, asibitoci, cikin gidaje, a hanya ma ana tafi da rashin lafiya, Allah ka warkar da su, Allah ka ba su lafiya. Wannan bala'i da ka kawo a duniya, Allah ka yaye maka ƙasashen musulunci, wanda duk musulmin da ya hasara rayuwarsa a cikin wannan annoba ka rubuta masa shahada, wanda ke cikin cuta Allah ka ba shi lafiya, inda abin bai kai ba Allah ka kai da shi haka, kada ka bari ya kai a gurin a cikin duniyar musulunci gabaki ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma sha Allah.
محمد رسول الله عليه السلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.